Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sabon rikici ya kunno kai tsakanin Fulani da kuma Buzaye, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurara domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran nan domin ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke wakana a halin yanzu a dangane da wani rikici da yake nema ya kunno kai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa burinsu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin shi ne a yi zaman lafiya tsakanin Fulani da Buzaye da kuma dai sauran mutanen da suke cikin wannan ƙasa ta Nijar. Domin kuwa duk wanda ya kasance yana ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana kishin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ya kasance yana kishin shugaban ƙasarsa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka fatan mutane a koda yaushe shi ne Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasar Jamhuriyar Nijar. Allah ya kawo ƙarshen duk wanda baya son ƙasar Jamhuriyar Nijar. To a haka duk yawancin mutanen ƙasar Nijar suke. Haka zalika kuma waɗanda ba sa son ƙasar Nijar da kuma waɗanda ba sa kishin ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ba cikakkun 'yan ƙasa ba ne ba. To a halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana da zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa a yanzu haka ba ka da burin da ya wuce shi ne a ci gaba da samun zaman lafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk waɗanda suke so su kawo tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar, Allah ya kawo ƙarshen su. Domin a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ba zai so duk abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da faruwa ba, domin al'amari ne mara daɗi. Domin mai sauraro, ka san cewa idan har ana samun rashin ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar, to al'amura fa gaba ɗaya sai sun koma baya. Haka zalika maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ji daɗi akan irin yadda ake samun tarzoma tsakanin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon yadda a yanzu haka duk wani wanda ya kasance baya son ƙasar Jamhuriyar Nijar, to burinsa a koda yaushe shine kada a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ya fi so a koda yaushe a samu rikici. Hakan ne sa a yanzu haka muke fatan duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kasance yana kishin ƙasar Nijar, haka zalika kuma yana kare duk wani ta'addanci wanda zai shigo ya fita daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu, kuma Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya kawo ƙarshen duk wani maƙiyin ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.